So kaɗan yi mun bayani kaɗan, waye Malam Ibrahim Baiwa daga Allah?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan tambaya da kai, Malam Aliyu, abin da ake nufi da Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, na farko dai, in an ce wannan malami, to ana so a same shi da tausayi da kuma taimakon al'umma. Alhamdulillah, misalin an ce baiwa, ana so mutum ya gwadi wani abu wanda lalle wannan abun Allah ne ya bashi, ba tsafi ba ne, ba wani shiddabaru ba ne, abu ne wanda daga Allah ne, Allah ne baka wannan abun. To wannan shine yake haɗuwa sai zama Malam Ibrahim Baiwa daga Allah.
Haka.
Eh.
To misali malam, kusan mun sani kana taimaka al'umma, musamman masu larurori irin na jinni, jifa, bugun aljanu da sauransu dai. Wasu abubuwan ma ba a sani malam, sai larurar ta zo gare ka.
Na'am.
Malam, zan so kaɗan yi wa mutane ƙarin haske kaɗan kafin mu shiga firar tamu gadan-gadan akan ayyukanka.
Eh to, gaskiyar magana, ayyuka na ikon Allah ne. Akwai kamun aljanu, wannan cikin yadda Allah muna yin aiki, kuma Allah na subhanahu wataala ba mu nasara, ana samun sauƙi. Sai Allah akwai wa'anda kuma mahaukata ne, kamar ko a masu asiri su haukace, su ma cikin yadda Allah subhanahu wataala suna ana samun nasara mu ciwo kan ita haukar, mutum ya samu sauƙi cikin yadda Allah subhanahu wataala. Sa'an nan kuma akwai shi kan shi asirin wanda ake mutane waɗansu su hau su makance, ko kuma su tozarta. Menene tozarta? Wani na baƙin ciki, Allah rufa asiri, to sai zo yaya zai yi asiri, gaba ɗaya dukiyar ka ta lalace, gidanka ya ta ƙonewa, ka tozarta, wato a ta fitar da kaya, kaya suna ƙonewa, wuta ta tashi so 5, so 10, so 15, so 20. Da dama muna samun irin wannan matsalolin, wanda kuma waɗansu ɗin irin makircin su ne da tsafe-tsafen su da suke yi, wanda ba su imani da Allah subhanahu wataala ba. Ya zama wato su mushrikai ne irin wannan mutanen, su je su haɗa kai da wasu miyagun aljanu domin a rinka cutar da wani bawan Allah. So kaga irin waɗannan mutane, su ma ɗin kusan mu ce abokanin gabana ne, domin su ba su imani da Allah subhanahu wataala ba. Ni kuma abuna Allah ne ya bani, ba sai na shirka da Allah subhanahu wataala ba zan samu nasara, ba sai na zo na yarda da wani aljani ba zan samu nasara. Ni in ma wallahi aiki na daga gidanka ka kaddata cewa ni zan warkar da kai ba Allah ba, wallahi tallahi ba ka warke, kuma baka samun nasara ga duk wani abu da kake so. Amma na sani, na tabbata cewa idan ka yarda da Allah subhanahu wataala akan Allah ne mai yi, kai inda izinin Allah za ka samu nasara akan abin da kake so.
Malam, misali kamar yadda matsayina na ɗan jarida kuma ina ziyarto gidanka lokaci bayan lokaci, ina zuwa in ga alkur'anai a ɗakinka da kuma littattafai na addini.
Na'am. Na'am.
Wasu za su so su ji cewa da ayoyin alkur'ani kake aikin nan naka na fafatawa da aljanu ko kuma da menene?
Ai kaga shi Qur'ani gaba ɗayansa magani ne, Malam Aliyu. So akwai mutumin da in ma na taɓa yin baƙo ya zo, ya ga Qur'ani ma sai ce a shi ai gaba ɗaya ba nan ba ne. Sai ce ok, ba nan ba ne, ina ne? Sai ce ai inda ake binne-binne. Ya ce wato ba nan lalle ko ba nan ba ne, to ka je can inda za a sayi ƙaton rago da rayuwarsa a ya ce wallahi sai ne wurin, sai ce to ba nan ba ne. To haka nan mu muna karanta Qur'ani, mu yi addu'a, domin shi yasa lokaci za ga muna tare da littattafai na addini daban-daban. Gaskiya magana shine wani lokaci idan mutum ya zo irin wa'anda ba su yarda Allah ɗin nan ba akan abin da ya kawo su, wallahi sai na ma musu wa'azi tukuna, sai na gargaɗe su da wa'azi tukuna, na bubbuge musu gwiwoyi cewa ba ni fa ke yi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ke yi, ba ni ke yi ba, Allah tabaraka wa ta'ala ke yi. Salin nan gar ka zo ka ɓata zuciyarka akan wai ai wane ne ya maka wannan abun, tunanin ka duka ya zo a wurin, ka yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka nan kuma ka kaddarta cewa ko da asirin ne wani ya maka, idan Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddara wani abu ya zo same ka ba, ba zai same ka ba. Don haka nan kaddarta cewa kai ma wani abu da ya same ka wani jarabta ne Allah tabaraka ta'ala ya maka domin a jarabta imaninka. Yawa, domin in ka je inda zaka kuma ɓata imaninka, wannan kai ka sani, ya tsarki tsakaninka da Allah da ya halicce ka.
Misali malam, Kusan za mu iya cewa fuskan malam ba ɓoyayya ba ce.
Haka.
Za mu iya cewa kafafen yada labarai daban-daban da kuma na kallo da na ji da kuma na rubutawa, kamar wato newspaper kenan, da kuma rediyo da talabijin. Kusan za mu iya cewa malam ya yi suna a wannan ɓangare din. To malam, sai ana samun ƙalubale, wasu suna zuwa su amfani da sunanka. Wasu su je suna cutan mutane da sunanka, kuma alhalin shi malam ko ya san yadda aikinsa yake.
Allahu akbar.
Ga wanda masu bibiyar ka a kafafen yada labarai, wani ƙarin haske za ka yi akan haka, malam?
Eh to, gaskiya ina yawan samun challenges na al'umma, sukan yawan min koke-koke gaskiya cewa akwai mai ƙarya da sunana. Kuma mai ƙaryan nan da sunana ba nesa yake gare ni ba, kusa yake gare ni. Kusa yake gare ni. Yana yawan yaudarar jama'a cewa yana neman baiwa daga Allah, sai ce shine baiwa daga Allah. Sa'ilin nan kuma akwai lambobin da yake amfani da su wanda sometimes an tura mai da kuɗaɗen al'umma akan wani aiki da ya ce zai yi, to yan kuɗin ya shiga account ɗin da ya tura, to in sun neme shi a waya ma ba zai ɗauki da wayar ba. Bayan bai ɗauki wayar ba ma, zai ma iya blocking nasu ma gaba ɗaya. So akwai kuma yana kiran kansa ɗan sanda ne shi, yana kiran kansa ɗan sanda ne. Kuma alhamdulillahi, a sannu sannu kuma yanzu ita kanta hukumar 'yan sanda ta fara samun labarinsa, domin yana kiran kansa shi ɗin. Kaga madadin ni in kai shi, sai zan tashi ta fara ja mishi, domin tashi ta fara ja mishi, fara shi ɗan sanda ne. Kaga da zan je in kawai in kai ƙarshe kawai akan bai ambaci wannan ɗin ba. So kaga sai ga kawai ko ina ɗan hasa da shi haka da sauransu. So wata rana haka ya faru, wani ogana kira ni cewa da Allah ya saurari wata waya da za a yi mini. Na ce to ranka da in sun kira ci daga wajen ka ne. Na ɗauka wala kamar irin da yake gaskiya magana, ni da musulmi da kirista, duk wanda yake yana gaba gare ni a gidan ɗan sanda ina bashi girma sosai yadda ya kamata. Su ma abokan aiki na, manya na da sauransu, duka sun san ina da biyayya sosai yadda ya kamata. Ba na walakanta su, ba na nuna don Allah ya bani abu in wani girman kai ko wani abu. Kowa wanda ya san halina ya san yadda nake gaskiya. So ni ce ranka da Allah, to in sun kira shi daga wajen ka ne. To da aka kira kuma, ashe wani bawan Allah ne ya kira ni. Shi kuma wannan bawan Allah da ya kira ni ma'aikaci ne na lauya, kuma ya san cewa ai ga mai sunan. To kira ne yana mini irin tambayar cewa, malam, an ce ka je wuri kaza ka anshi kuɗi kaza kaza da sauransu. Ya fara wannan magana, nace kai, gaskiya ba ni ba ne. Ce gaskiya ba ni ba ne. Yace ni suna na Hamad Ibrahim Baiwa daga Allah. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan manya na sun riga sun sani. Yana da wahalan gaske. Ban ci a rufa mini asiri ba fa idan an zo na yi wani abu wanda bai kamata ba. A'a, dole in na cuce ka, ka bi ƙara wajen hukuma, tunda ni kai na jami'in tsaro ne, ai hukumar nan ta ba za ta ɓoye ni ba, don za ta fito da ni akan wani wanda na zalunta a san ya haƙƙinsa, ko ba gaskiya ba? Saboda haka na immediately ban tsaya wata wata ba, kawai sai ni ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ce wannan magana ba ni ba ne, amma ƙara komawa wajen ogana da ya baka lambar nan cewa ka kira ni. Ya ƙara komawa, ya ce to abin da yasa na baka lambar malam, dan ni ma na san dai shi ba irin wa'annan mutanen ba ne masu zaluntar jama'a da sauransu. Alhamdulillah, kuma na take aka yi bincike aka gano wannan, domin ya kira kan shi ɗan sanda. Kaga ni a gidan ɗan sanda bai san matsayi na, wani rank nake da shi bai sani ba. Ya kira irin rank ɗin da yake da shi, kuma ya ce na yake kuma a wurin da nake, sai za kuma ba ni ɗin ba ne. So kawai sai ni ce to Allah ya shirya irin wannan mutane. So amma abin kuma yana yin continue madadin a bari. Kuma su al'umma ya kamata, ko lamba aka baka, ka tabbatar cin mutumin nan ko shine kuwa, domin ana yawan samun matsaloli da sauransu. Kuma mutane ya kamata su rinƙa wai waye ne baiwa daga Allah nan ne? Waye ne baiwa daga Allah nan ne da ake magana? To shi abin da ya sa wasu ke yin ƙarya, kai Malam Aliyu, bari in gaya muku gaskiyar magana shine duk wani abu wanda ya samu karɓuwa a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci abu, to zaka samu yana da kishiya. So da haka ni abun alfahari ne a wajena, abun kuma jin daɗi ne a wajena. Suna so su yi koyi da ni, to ba su bi ƙarar da ya kamata su bi ba ne. Sai ka je ka sa ma naka suna, Allah na iya baka baiwa fiye da ta, Ko ba gaskiya ba? Ni ma kaina abin jin daɗi ne wani ya samu ɗaukaka fiye da ni akan wajen harkar taimakon al'umma. Ko ba ka ba? Amma ba sai an yi ƙarya da wannan baiwa ba. So saboda shi wannan baiwa daga Allah ne, ya samu ɗaukaka a duniya. Ka gane ko? A'a, go to cikin gari. Ko ƙarya kai da suna na san girma ka. Ka zo da cikin garin Kaduna. Ko ƙarya kai ba ma cikin garin Kaduna ba. Eh? Ba cikin garin Kaduna ba. Yanzu kai yanzu ba ka fito daga Kano ba? Eh? To a Kano akwai wuraren da in ka ce daga wajen baiwa daga Allah, wallahi za a mutunta ka. Eh? Ka je Lagos. Eh? Ka je Ibadan. Eh? Ka je Maiduguri. Ka je Sokoto. Ka je Birnin Kebbi. Balanta wa uba Zamfara inda na hito, inda aka yi ni. Kuma gane ba? Eh? Ka je Abuja. Eh? Ka gane ko? Ka je Bayelsa. Eh? Ka je Yobe. Ka je Adamawa. Eh? To ka inda ma ba Najeriya ba, idan ka tafi. Eh? Ka je America. Akwai wanda ka ce baiwa daga Allah, a ce idan ka san shi. To abun ne ba za su iya yin abun ba. Wani abu in ya faru aka ce aikin ne za a yi, wanda ya cewa shi ne ni ba zai iya yi ba. Tunda ni aiki na ina fitowa ne kiri-kiri a gaban kowa in zo in yi shi. Eh? Ba na jin tsoro, ba na jin shakka, na san Allah ne ya riga bani. Wallahi tallahi ban san wani abu laya ba. Ban san wani abu laya ba. Ban san wani abu karhu ba. Eh? Da cewa wai sai na ɗauke shi na je na aiki wajen in nasara. Bai yarda da duk wani ajan cewa wai ajan ne zai ban nasara ba, Allah ba. Duk wani abu ni ban da shi ba. Eh? Ko ba gane ba? Eh? Kamar Malam Aliyu, kamar wani yaro dan damben nan da ake ce ma Garkuwa, yake cewa shi in zai dambe kawai tuɓa kawai yake yi. Ya je ya yi kawai. Eh, to haka ne yanzu da aiki ya samu, yanzu kaga aiki ya samu, a ce ga wuta can na tashi, aljanna ƙunata kawai na tashi ta kawai zan yi. Ga wani can aljanu ana faɗa da aljanu ne kaza kaza, fari ke ta bakin shi waye ni kawai ni je kawai tafiya kawai nake, na riga na da Allah kawai. Eh, an so an kama wani aljanu sun gagare shi waye waye, ina so kawai ni yi kawai nake yi. Ko ga ba wani abu da sai ina yi lalle kai ina tsayawa in ga Ubangiji na in yi addu'o'i. Eh, ko mene ne zan yi kan ina tsayawa, ina tsayuwa wajen yin addu'a. Gaskiya ina tsayawa wajen yin addu'a, babu dare babu rana gaskiya. Babu dare babu rana, kuma ina kyauta ma al'umma gaskiya fi sabilillahi. To na sai ina wani abubuwan.
Misali malam, misali kamar irin waɗannan mutane da suke ƙarya da sunan ka malam. Akwai wani mataki da malam yake shirin ɗauka?
Eh to, matakin da nake shirin ɗauka, domin gaskiyar magana shine aikin ɗan sanda yana tare da dokoki da yawa. Ni tun da nake aikin ɗan sanda, kuma ɗan sanda ma ya ɗauke ni tare da wannan baiwata, amma babu wani wuri inda ni zo ni taɓa zaluntar wani, ballantana a zo a kawo ƙarata. So wannan abun ya fara yin yawa, don haka nan dole ne in samu manyana in sanar da su cewa ga abin da yake gudana, sakamakon abun yana neman ɓata suna. Na san cewa Allah Subhanahu wa ta'ala shine ya riga ya halicce ni. Idan lokacin na yayi ne ya ɗauke mini wannan baiwa, to zai iya ɗauke mini ko da ina raye. Gani ina ji ina gani an gwada mini ciwo, ya Allah ya cire mini wannan baiwa, to ba zai iya ganin ciwon ba, ba zai iya ganin wata lalura ba, ballantana in yi wani aikin. So kaga idan ban bai kamata a ce ana abun na zalunta waɗansu al'umma, ana ansa kuɗaɗe wurare daban-daban da sunana, kuma ba ni ɗin ba ne. Abun ma mamaki ma, wani abu da ya faru Abuja, a anshi kuɗin da sunana kuma da hotuna na ma aka yi amfani. To kaga wannan bai dace ba. Da hotuna na aka zo aka yi amfani kuma aka anshi kuɗin, kuma tunda aka ba da wannan kuɗin kuma aka ta kira a waya kuma ba a ɗauka ba da sauransu, kuma aka zo gidana, kuma da yake abu shi wanda aka turo ya ce ai ya san gidana kuma ba zai je ba, ba zai je ko ina ba, yana nan bai same ni a gida ba, ya ce amma Allah sai ya tsaya ya gani. Da ne zo ya tsaya ya gani, ya mini bayani nan take, shi ma kan shi tabbaci cewa a su haɗu da yan 419 ne suka yi musu wannan abu, ba ni ba ne, kuma ya ji daɗin gani na. So kaga dole ne ni in ɗauki mataki na kare kaina. Wannan ma kaga na fito yanzu na gama duniya cewa mutane su bi a hankali, domin akwai masu ƙarya da suna na wanda ba ni ba. Mutane ku bi a hankali. Don Allah, don girman Allah, ku bi a hankali. An ce maku ga lambar Malam Ibrahim baiwa daga Allah, sai ku bi a hankali. Dai lambobi na a duniya nan guda biyu ne, guda biyu ne nake amfani da su.
Misali malam, kamar yadda ake samun irin wannan matsala, mutane za su so ka faɗa nan wannan lambobi da bakinka.
Ok, alhamdulillah.
Akwai 0S0 23 74 05 19, 0S0 23 74 05 19 shine Zain ɗina. MTN ɗina ko shine 0S0 34 58, 0S0 34 58 05 96. Ina ganin ko na yi kuskure kuwa? 0S0 34 58 05 96, 0S0 34 58 05 96, 0S0 34 58 05 96. Zan ƙara maimaita: 0S0 34 58 05 96. Correct, na confirm ko? 0S0 34 58 05 96. Da yake mutane mai yawa sun yi kira da MTN. 0S0 34 58 05 96, 0S0 34 58 05 96. Zain shine 0S0 23 74 05 19. Duk wanda zai baka lambar Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, in dai ba wannan lambobin guda biyu ba, to ƙarya yake yi, ba ni ba ne.
To malam, alhamdulillah. Sai malam, za mu je malam, misali kamar abu na kusa da na ƙarshe, kamar yadda mu manema labarai duka kusan za mu iya cewa ba wani ɗan jarida wanda zai ce bai san Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah ba.
Confirm.
Kuma abubuwan yana ɗan jarida da suke jin wannan information, ko in ce labarai na wasu suna samun ƙarya da sunan na kinka mu ba daɗi muke ji ba. Malam, zan so kaɗan yau ɗan jarida kaɗan bayani kaɗan, ko da na minti 1 ne still.
Eh to, gaskiya yan jaridu da dama, Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Kuma ina tare da su 100%. Kuma ina mutunta su, suna mutunta ni 100%. Dole ne abin da duk ya same ni na daɗi su taya ni murna, wanda kuma ya same ni da baƙin ciki kuma su taya ni baƙin ciki. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, na gode kuma ƙwarai da gaske da su yake wa'annan azzaluman masu ƙarya da sunana, su ma abin yana damun su. Gaskiya magana shine wa'anda ke wannan ƙarya muna nan muna shirin ɗaukan mataki a kansu, insha Allah. Kuma ina tabbatar ma jama'a cewa su yi haƙuri. Dole irin wannan abun dole sai an samu duk wanda Allah subhanahu wataala ya ma ɗaukaka sai ya samu irin wannan ɓata garin suna bibiyarsa. Wasu kaga dole za su bi da alheri, wasu kuma za su bi ni da sheri. To Allah subhanahu wataala ya shirye da su, amma insha Allah za mu ɗauki mataki domin zalunci da ake al'umma ya yawa, ana ƙarya da sunana kuma ana ansa kuɗaɗe daban-daban a hannun waɗansu mutane.